أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, ‘yan uwa masu sauraro da kallonmu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Wannan haɗuwa tamu ina roƙon Allah ta'ala ya sanya mata albarka. Allah ta'ala muna roƙonka ka tara mu a gidan aljanna domin ayyukan alheri da Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu akan aikata su. Kamar kullum muna addu'a ta fatan alheri ga wanda ya samar da wannan gidan talabijin mai amfani na Sunna TV da waɗanda suke yin ɗawainiya a kayi. Allah maɗaukakin sarki ya saka masu da alheri. Manyan mu da ke jan hankalinmu da yi mana nasiha, suke wa'azantar da mu akan abin da ya shafi rayuwarmu da faɗakar da mu yau da kullum, su ma muna roƙon Allah ta'ala ya saka masu da alheri. Mu da muke taya su gwargwadon hali muna fata Allah ya taya mana baki ɗayanmu, Allah ya datar da mu dacewa da ayyuka karɓaɓɓu. Ya ‘yan uwana, a yau ina so in tunatar da mu cewa Allah mai girma da ɗaukaka shi ya halicce mu da manufa kuma da buƙatar mu bauta mashi. Dukkan wanda ya rayu a matsayinsa na musulmi ya gode wa Allah da ya masa baiwa da ni'imar musulunci, wato ya samu dacewa da rayuwa da abin da Allah yake so, kuma ya samu dacewa da yin abin da Allah ya halicce shi domin sa. To mu sani ya bayan Allah, mafi alherin shiriya ita ce shiriyar annabinmu Muhammad, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Daga cikin shiriyar annabi sallallahu alaihi wasallam ya gwada mana cewa yadda da ƙaddara mai kyau ko mara kyau idan ya gamu da ɗan adam a rayuwar shi, to wajibinsa ne ya amince da su, ɗaya ne daga cikin cika-cikan imani. Abin da nake so in tunatar da mu a yau shine shiriyar addinin musulunci ta gwada mana cewa tawakkali da dogaro ga Allah yana da matsayi mai girma a wajen musulmi. Lallai ne ya 'yan uwana, wajibi ne akan dukkan abin da yake samuwar mu a rayuwar mu, ma'ana yake faruwa da mu, yake aukowa a kan mu, ya zamo mun yadda da Allah wajen ƙaddarawar abin da ya ƙaddara mana, kuma imaninmu ya kai ga muna da cikakken imanin yarda da cewa Allah ne ke da ikon sawa da hanawa. Mu sani Allah baya barci, Allah baya gyangyaɗi. Duk abin da ya faru sai da saninsa, sai da ikonsa. Idan kaga alheri ya same ka, Allah ne ya kaddara ma shi, bai faru da kai Allah bai sani ba. Idan wata tawaya ko matsala ta same ka a rayuwarka, Allah ta'ala yana gani abin ya same ka. In ka yarda da wannan kaddara, ko zai zame maka lada an jarrabe ka ka daure, ko zai zame maka alheri, ma'ana wani abu aka kawar maka da shi don kar ya zamo cutarwa ko matsala ga rayuwarka. Hakika cikan dogaro ga Allah a rayuwarmu yana da matuƙar muhimmanci. Kuma babu wani abin dogaro sai Allah ɗin shi kaɗai, domin shi yake iya kawo wa ɗan adam alheri da ikonsa da ƙaddarawarsa. Allah tabaraka wa ta'ala shi yake iya tunkuɗe sharri ko musiba ko wata jarrabawa ko fitina ga ɗan adam da ikon Allah da ƙaddarawarsa. Mu sani annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana shi ɗan adam tun yana cikin mahaifiyarsa, bayan an masa abubuwan da manzo Allah ya faɗa mataki bi masa mataki, abin da yake da alaƙa da darasinmu shine za a aiko mala'ika a lokacin da ya cika wata 4 a cikin mahaifiya. Wannan mala'ika zai zo ya rubuta arzikinsa, zai zo ya rubuta ayyukansa, zai zo ya rubuta ajalinsa, Zai rubuta mutumin nan shaƙiyi ne, ma'ana mara rabo, ko kuma mutum ne mai rabo. Idan za a rubuta wannan tun daga cikin mahaifiya, wane ne ya isa ya tunkuɗe maka abin da Allah ya ƙaddara zai iya samun ka? Wane ne ya isa ya samar maka wani sauƙi ko ka ji sanyi ko ya sa ka a cikin wata ni'ima ko yalwa wadda Allah bai yadda ba ko bai sani ba? Ashe da imaninmu ya kai nuna cikakkiyar dogaro ga Allah, da mun samu sauƙi a zuciyarmu, kuma da imaninmu ya ƙaru da al'amuranmu sun daidaita. Da wasu ƙazaman hanyoyi da miyagun ayyuka da waɗansu suke aikatawa don rashin dogaro ga Allah da rashin yadda da ƙaddara, ya ‘yan uwana, da ya sauƙi a tsakaninmu. Ba ma tuna faɗin Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani da ya ce wa tawakkal ala hayyin ladhi la yamut. Allah anan yana datar da manzansa ne sallallahu alaihi wasallam cewa ya dogara ga Allah rayayye wanda baya mutuwa. Kun ga ashe shiryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce shirya. Abinda Allah ta'ala ya gaya wa manzansa shine addinin mu, in muka yadda da shi shine cikakken imani na gaskiya wanda aka yadda da shi. Allah mai girma ɗaukaka shi ke ɗora cuta ga bawa in ta same shi. Idan ya dogara ga Allah, Allah baya mutuwa balle ya ce akwai ranar da za a rasa Allah, a rasa mai warkar da jinyarsa. Allah shi yake bada arziki, Allah shi yake iya baiwa mai nema, Allah shi yake sanya kowa ya samu biyan bukatarsa. Ya ‘yan uwana, idan ɓangaren tawaya ne, tasgaro ko matsala, rashi ko babu na duk abin da zai samu ɗan adam, baya zuwa daga ko ina sai daga wajen Allah bisa ikonsa da ƙaddarawarsa. Sau da yawa a wurin taro na wa'azi nakan ce mana ba a yi wa Allah tilas. Wanda ya nemi aure duk nacinsa, in Allah bai kaddara zai samu ba, haka zai haƙura, ba zai aure ta ba. Wanda ya tashi neman arziki, duk gaggawarsa, duk nacinsa, duk ƙoƙarinsa, duk himmarsa da ƙwazonsa, ba zai samu ba abin da yake nema sai Allah ya yarda. Hakanan masu neman mukami na siyasa ko takara, ko ɗalibai a makaranta, ko masu takarar siyasa daga ƙasa ƙaramar hukuma ko jiha manya, ko kuma wanda suke neman wasu mukamai a tarayya, babu wanda ya isa ya karɓi mulki daga hannun Allah sai Allah ya ga dama ya gutsura masa ya bashi. Da ka aukawa abin da Allah bai yarda da shi ba a wajen nema taɓewa ne, don ba wanda ya isa ya karya katangar da Allah ya gina ta ta shingen abin da ba za ka iya kaiwa gare shi ba. Kuma babu wani mutum da zai iya toshe maka kowace irin kafa, ko da ko kafar allura ce, in dai Allah ya buɗa maka wannan ƙofa a matsayin ta zan maka rabo ko dacewa na samun biyan buƙatan abin da kake nema, to babu mai iya zama maka cikas a rayuwa gaba ɗaya. In ku haka ne, ashe gogayya akan shugabanci, ana rikici wane sai ya tunkuɗa wane akan mulki, wane shi zai mulki wane, ya kamata ya sauƙi a tsakanin al'umma, mu nemi dacewa da alheri a gurin Allah ta'ala maimakon mu dogara ga saɓaninsa. Hakanan mu kuma bayi, Allah ta'ala yake ce mana cikin labarin waɗansu bayin Allah da Allah ya kawo cikin Alƙur'ani, Allah ya ce wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minina. Mana duk abin da ya taso maka da duk halin da kake ciki a rayuwa, to da Allah za mu dogara. In dai mutum mumini ne ko in bayi mumine ne mu, to zuwa ga Allah ake dogara kwacakwam akan kowane irin al'amari. Allah shine mai abin dogaro. In ka dogara ga matsafa to ka taɓe, don da Allah ake dogaro ba da tsafi ba. Allah ya nuna ƙaryar masu tsafi a duniya. Ku tuna matsafa babu ya zamanin Annabi Musa alaihi salam. A gaban annabin Allah, a gaban Fir'auna suka tuka igiya yaggwai suka jefar ta zama macijiya. Mutum nawa ne ka iya maka wannan a yanzu? Kai da ma za a kai sharri makura a ce yanzu ka samu dacewa ta hannun hagu, sharrinka da tsafinka ya kai ƙololuwa zuwa wani guri. Alƙur'ani ya tabbatar mana cewa har abada matsafa ba za su kasance su ne masu nasara ba. Daka dukkan wanda ya dogara ga tsafi ko a nan ƙasan ya shiga ƙungiyar asiri don ya samu biyan buƙata na arzikin duniya ko mulki, To ya taɓe wa hanyar Allah, ya nema wa kansa musiba da bala'i a duniya da lahira. Wanda bai takaita ba ya ƙetare har ya ce bari ya je India ko China ko ƙasashen waje don ya samo ƙwararrun matsafa, don ya samu biyan buƙata, in dai ba daga Allah ya dogara ba, to ko da buƙatar ta biya, ta lalace daga Allah, wato za a kama mutum. Wato Allah ne ya zuba masa ido ya ga iya gudun ruwansa shi da matsafansa, ran da Allah ya tashi kama su da kunyata su da wargaza al'amarinsu da kawo ƙarshen ƙaryarsu, lokaci guda ne a wajen Allah. Ya bayan Allah, duk wanda ya dogara da aljanu ya biya musu buƙata ta fuskar bokanci, ko aljanu su ce kada ya sallar la'asar za su biya mar buƙata, ko aljanu su sa shi ya dinga amfani da jinin haila na ƙazanta yana haɗawa da takardun Alƙur'ani don su biya mar buƙata, ko aljanu su sa shi sai ya yi amfani da wata ƙwarya mai ƙurji-ƙurji ko kaza mai gashi-gashi ko baƙin kare ko baƙin jaki ko wani nau'i dai na shirka da aljanu suke sa mutane suke yi don biyan buƙata, in ka dogara da su ka dogara da abin da ba Allah ba, ko buƙatar ka ba za ta biya ba. Taɓewa da hasara ta tabbata ga wanda ya kasa dogaro ga Allah ya dogara ga aljanu, alhali su ma halittar Allah ne. Allah yana da iko a kansu, Allah yana sawa ya hana game da rayuwarsu. Allah maɗaukakin sarki ba abin da yake faruwa sai da yardarsa. Yanzu tsammani kake yi akwai abin da zai iya karya ikon Allah ka kasa dogaro da shi, tawakkali ya nisa a zuciyarka ya bawan Allah. Ya ‘yar uwata baiwar Allah, kada zaman tare ke da abokiyar zama, ko zaman tare ke da iyayen mijinki, ko zaman tare ke da abokanan sana'a a gurin aiki ko kasuwa, ko dai wata rayuwa da 'yan uwa mata suke fadawa su dulmiya a wajen bokaye, ya sa ku manto da dogaro ga Allah. Lalle ne duk wanda ya dogara ga Allah ya dace a rayuwarsa. Yaya mutane suke dogaro ga gumaka su kasa dogaro ga Allah? Wanda duk ya dogara ga gunkin da baya magana, gunkin da baya ji, gunkin da ko kai ka sassaƙa ko soyowa kai, ko kai kai abinka ko sawa aka yi aka kawo maka, yaya ma za ka yadda da ubangijin da kana iya ɗaukansa, kana iya karya shi, kana iya gusar da shi, kana iya rufe shi, kana iya buɗe shi? Yanzu ba kwa ga wautar masu bautar gunki, yadda kai za ka zo ka ajiye shi, in ya ƙura ka karkaɗe shi, in ya ɓaci ka gyara shi, in ya karye ka sake wani, kuma ka ƙaddara shi ne abin dogaranka, shi za ka roƙa, shi ne bautarka. Yanzu mutum yana iya cewa ni ba na bautar gunki, amma matsafa sun baka wani abu ka je ka ɓoye a gidanka. Matsafa sun kallafa maka wani aiki wanda za ka je kana dukawa kana tashi a gaban wani abu ba Allah ba. Ala ayi halin, cikakkiyar dogaro ga Allah tana iya gyara wa mutum imani ta nesantar da shi bautawa gumaka. Lalle ne ya bayan Allah ku sani fa akwai waɗanda suka rayu suna bautawa wuta da rana, ko suke bautawa ruwa ko taurari ko wata. Amma Allah cikin ikonsa ya tsamar da musulmai da shiryar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, aka baka addinin musulunci, ka zamo musulmi, kake yin sallah, azumi ana yi tare da kai, zaka fitar da zakka, zaka je aikin haji. Me ya rusa maka waɗannan abubuwa guda biyar? Ka kasa tawakkali ga Allah, ka koma kuma ka rushe ƙwaya ɗaya na farkon nan tauhidi, ka ajiye cikakken imanin ka ga Allah, ka koma wa bokaye da matsafa da 'yan ƙungiyar asiri masu kashe-kashen rayuka da cin naman mutane da zubar da jini da bin hanyar da ba ta Allah ba. Ya Allah, ka shirya da mu hanya madaidaiciya, ka datar da mu imani mai kyau. Mu sani ya bayan Allah, tawakkali shine cikakken imani na dogaro ga Allah akan abin da ya ɗora maka. Idan za ka nema, ka nema a gurin Allah. Idan ka samu, kada ka alfahari, ka gode wa Allah shi ya baka. Mu sani shi tawakkali imani ne ga Allah, kuma bin umarnin Allah ta'ala ne. Ka yi sa'a ka bi umarni, za a baka lada. Kuma tawakkali hutawar zuciya ne, samun sauƙi ne da daɗi a rayuwa. In wani abu ya same ka ana wane ne ya ziga, wane ne ya sa, wane ne ya je ma sharri, ka ci a'a, ni na dogara ga Allah. Da Allah bai so ba wannan abun ba zai faru ba. Amma don wane ya yi wani abu, wani abu ya faru ya zamo dalili, to na yafe masa in ma laifi ya mini. Amma kar ka je ka kama guri ka zauna, ka tashi ka kama wata hanyar ka nemi al'amarin rayuwarka. Allah ta'ala ya buɗe ƙofofin rahama da albarka da yawa ga bayinsa.
Kuma ba zai toshe maka ba dan ka samu matsala a wani wuri. Amma nuna dogaranka ga Allah da mayar da al'amari zuwa gare shi, to shine Allah zai saka maka, ya buɗa maka, ya datar da kai, kuma ka samu hutun zuciya, ka samu kwanciyar hankali, ka samu cikakken imani, baka samu kuncin zuciya na fushi da damuwa da baƙin ciki da matsaloli ba. Ka dogara ga Allah, ka mai da al'amari zuwa gare shi. Ya bayan Allah, mutuna Allah mai girma da ɗaukaka ya ce mana wa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Ma'ana Allah yana son masu dogaro gare shi. Amma abin da farkon ayat take gaya mana shine, idan ka tashi zaka fara wani al'amarinka ko neman aure, ‘yan uwana matasa da manya masu neman aure, mata waɗanda suke da niyyar za a aure su ko na neman auren su, a'a kasuwanci zaka fara ko wata sana'a, a aikin gwamnati zaka nema, takarar siyasa zaka yi, ko ma miye zaka yi dai a rayuwarka, to ka sanya dogaro ga Allah a ciki, kuma zaka yi ne da neman taimakon Allah. In ka samu wannan, to ka samu gaba mai kyau ka fara da ita. Ma'ana duk abin da ka tashi yinsa, ka shirya wa zuciyarka cewa zan yi ne da dogaro ga Allah, kuma zan yi ne da kyakkyawan fata, ina zato Allah Ubangiji zai ji tausayina ya datar da ni akan wannan al'amari. In na rasa, to Allah ne ta'ala ya ga ba shehu min alheri ba, ko a lokacin ba a bani damar wannan abun ba, na gode wa Allah Maɗaukakin sarki da na roƙe ka ka zaɓar min mafi alheri kuma ka zaɓar mini. Inda muna sa wannan a ranmu, ya bayan Allah, wannan ba tarbiyyar addini ba ne mai kyau wadda aka shiryar da mu a kanta, wadda za ta taimake mu mu samu hutawar zuciya. Mu sani ya bayan Allah, ita wannan rayuwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiryar da mu wani abu da ya kamata mu riƙe shi a ranmu kar mu manta, game da dogaro ga Allah da tawakkali. A cikin hadisin da Ibn Majah ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi lalle kowace rai ba za ta mutu ba face Allah ya cika mata arzikinta da aka rubuta mata. Ko na mutu fa ba za ka samu abin da aka rubuta mini ba, ko ka mutu ba zan samu abin da na rubuta aka rubuta maka ba. Ashe da ko mu zai yi haƙuri, baka je ka ci haram ba ma halal din za ta zo ta same ka. Wani an rubuta masa arziki mai yawa, bai jira ya iso gare shi ba, ya yi gaggawa har ya auka wa haram, ya tara ta ta hanyar haram. To duk yadda ka bi hanyar haram, ko na kuɗin ruwa, ko na dukiyar al'umma na hukuma, ko dukiyar cuta a cikin kasuwanci kai algush, ko kuma wani dukiyar da kai ma wani rufa-rufa, ko ka danna dukiyar marayu, ko ka biye wa matsafa ka samu kariya daga matsafa da tarin arziki daga matsafa, gaggawa kai kaddarar zaka mallaki wannan dukiyar, wallahi dama yana nan, ko ba za ka mutu ba sai ka samu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ku ji tsoron Allah, kowa ya nemi abin da zai nema a gurin Allah, abin da Allah ya bashi ya karɓa ya riƙe, dama Allah ya yi niyan bashi kuma ya bashi. Abin da Allah ta'ala ya hana shi to ya hannu kuma ya bari, kar ya tafi neman babu a inda bai kamata ba. Shin don Allah ya bayin Allah, da mun kiyaye wannan hadisi, akwai sauran hasada tsakaninmu? Akwai sauran keta da ƙiyayya tsakaninmu? Akwai sauran wani mugunta? Ko a zauna a yi mitin a ɗauki dare da lokaci ana yi wa waɗansu ƙulla-ƙulla? Duk abin da za ka tare da masu hikima da masu ilimi ku ƙulla ku ware, ƙarshen maganar sai Allah ya yarda. Ina amfanin mu jefa kanmu a hassada da ƙyashi ma wani wadda in Allah ya ga dama zai bashi, ko muna so ko ba ma so. Nawa ne ba za ka ga waɗanda suka haife su ba wasu mutane ba ne, ba mukami gare su ba, ba wani ilimi suka samu suka buwaya a cewa 'ya'yan maɗaukaka ne a wajen ilimi ko sarauta ko mulki ba, amma da Allah ya ga dama yau su ne masu sawa da hanawa. To sai kai musu hassada da ƙyashi, ka koma kana zagin su, kana ta duba hannun hagunsu, kana ta aibata su akan abin da ba su yi ba, kana ta kururuta abin da suka yi na kuskure ko mi kankantarsa. Wannan alama ce ta rashin dogaro ga Allah. Kai ma in ka jira naka yana zuwa. Babu laifi ka gyara wa mai kuskure kuskurensa, babu laifi ka hana mai laifi yin laifi, babu laifi ka ƙaurace wanda zai yi abin da zai ɓata wa addininka ko ya zubar maka da mutuncinka, amma ba a dalilin ƙyashi ko hassada ko mugunta ko ƙeta ba.
Kada kuma ka damu da dukiya ko arziki ko mulkin da Allah ya sa ya bashi. Kowa ka bashi iya darajarsa gwargwadon mulkinsa. Wannan karantarwar addinin musulunci ne. Yan uwana, da muna la'akari da wannan hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowa ba zai mutu ba sai ya dace da arzikinsa, da tsoron talauci ya nisan mana. Da yawa daga cikin sata tsoron talauci ne yake kawa. Dubai da boko ya haifar wa mutane suna shiga ayyukan gwamnati, suna cin dukiyar haramun, sun sani amma sun kasa bari. Sun san wannan abin halakarwa ne, in suka mutu a kayi taɓewa ne, in suka tara ta ba sunanta arziki ba don babu albarka a cikinta, amma tsoron talauci ya dame su. Wai ba ma kanka ba, wani na ɗiba wa kansa abin da zai ci da 'ya'yansa da matansa da iyalansa da dukiyarsa, amma duk yana tsoron talauci yana ta tattarewa. Ga kuɗi a rubuce, ga kuɗi a hannu, ga kuɗi a ajiye, ga kuɗi a ɓoye, ga kadara, amma rashin dogaro ga Allah ya sa shi yana matsanin tsoron talauci, yana aukawa haramun domin ya biya buƙatar rayuwa. Ɗan uwana, rauni da kasawa baya gare mu. Kada kowa ya yanke tsammani cewa ba zai samu ba. Kada ka raina kanka ka ɗauka cewa kai Allah ba zai baka ba. Ka koma kaskantar da kanka, kana maula, kana roƙo, kana ta barace-barace, kana ƙaramar murya, kana zuwa kana saɓewa ƙarƙashin waɗansu suna tozarta rayuwarka da addininka. Addinin musulunci bai yarda da wannan ba, domin cikar rashin dogaro ga Allah ne ka kashe zuciyarka ka ɗauka kai in ka nema Allah ba zai baka ba. Kullum mu yi wa Allah kyakkyawan zato wajen in muka nema mu ma bayi ne zai bamu, amma mi ba za a bamu fiye da abin da aka kaddara mana ba. In ka samu kaɗan iya kaddara ka kenan, sai ka dogara a kanta, sai ka zauna lafiya. Inda arziki da samun wannan duniyar wani abu ne, da Allah ta'ala ya sa daga cikin mu'ujizar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa arziki, ya buwaya da arziki. Amma da imanin nan da addini na da kyakkyawan hali da kuma samun abin da za a ci a rayu ba tare da son duniya ba, da kuma gujewa haramun da abin da Allah ya hana, a kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai da magabata suka rayu, kuma ita ce rayuwa mai daɗi a duniya da lahira. Mu sani ya bayan Allah, duk wanda ya ƙetare wa tawakkali ya ƙi dogaro ga Allah, to zai wahal da kansa. Duk masu shan wahalar rayuwa babu ga wanda ba su da tawakkali. Kuma mu sani kuncin rayuwa yana gamuwa da mutanen da ba su da tawakkali ga Allah. Kuma mutane suna wulaƙanta kansu, su shiga cikin kaskancin rayuwa, su wahal da kansu, suna dogon buri saboda rashin tawakkali, kuma suna da gaggawan sai sun tara da wuri. Yaro tun yana sakandare yake tsammanin kyakkyawar mota, kyakkyawan gida, kyakkyawan kaza da kaza da kaza. Shikenan sai gagara dogaro ga Allah in ya samu tawaya. Jarrabawa kawai idan aka jarrabawa bai ci ba, sai ga ya faɗi ya suma ko ya shiga wani shiriri cewa, ko kaga ya nemi aure ba a bashi ba, ya gagara dogaro ga Allah, ya shiga taɓe-taɓe da hauka, yana yin nan yana yin nan, ya kasa dogaro ga Allah. To mu sani ya bayan Allah, Allah ta'ala ya mana kira a cikin Alkur'ani ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa alallahi falyatawakkalul mu'minun, da Allah madaukakin sarki bayin Allah na gari suke dogaro. Da haka mu yi taqawa, mu yi tawakkali ga Allah. Amma mu sani yin tawakkali ga Allah bai hana mu dagewa da nema ba. Ma'ana kana iya yin aure, amma in baka samu haihuwa ba, kar ka ce bari ka saki matarka, wannan rashin tawakkali ne. Amma ba za ka ƙi yin aure ka ce na dogara ga Allah, in ya ga daman ɗa zai bani ba. Ya halatta ka yi sana'a, ka nemi dukiya ta ko halin kaka, amma idan kai hasara kar ka gajiya. Saboda mi? Saboda ba za ka ce bari in zauna in Allah ya ga dama zai ciyar da ni ba, wannan ba tawakkali ba ne. Amma kuma in kai hasara, to anan tawakkali zai shigo, ka dogara ga Allah. In ka dace ka samu riba, Allah ne ya baka. Ya bayan Allah, ba za a fasa takarar siyasa ba, saboda mu samu bayin Allah na gari su kula da al'ummar mu, wato addinin mu, rayuwar mu da ci gaban ƙasar mu. Amma in ka faɗi, ka dogara ga Allah. Karkace kuma na fasa daga wannan. Ba za a fasa ba. In kana da dukiya, ka kula da ita wajen tsaronta. In kana da dabba, ka kula, ka ɗaure ta, ka kewaye ta. Ba a hana kan mallakan dukiya ba, amma idan ka ce bari in sauta ta tafi, bari in bar dukiya ta bai kula ba, idan ta lalace, wannan ba tawakkali ba ne. Idan ka gamu da jinya, sai ka nemi magani, amma ba za ka shiga neman haramun a neman magani ba. Amma ba za ka ce a'a, ni na bari in jinya nan ta ga dama ta karni, in ta ga dama in warke, a'a. Amma mi neman magani yana da kyau. Hakanan kada ka dinga yin shedanci na ayyukan shedan, ka ɗauka cewa wai a'a, ai Allah ne ya ga dama kake sabo. A'a, ka ji tsoron Allah, ka nemi yardarsa. Hakanan kada mutum in ya samu damar bautawa Allah da dukiyarsa, Wajen fitar da zakka ko aikin haji, ya ce Allah ne bai kira shi ba ko bai bashi dama ba. Wannan duk ba alama bace ta tawakkali. Kuma lalle ne mutum ya kula da tarbiyyar iyalansa, kada ya ce haka kawai Allah zai kula mu da tarbiyyarsa. Amma in ka samu ɗanka a sata ko shaye-shaye, wannan sai ka roƙi Allah ya kare maka shi, amma ba kuma barinsa saka ga shine alamar tawakkali ba. Lalle ne mu yi ƙauya zuwa ga Allah, shine tawakkali. Allah ta'ala ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Duk wanda ya ji tsoron Allah, lalle Allah zai sama masa mafita, kuma Allah zai arzuta shi ya fitar da shi ta inda bai sani ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa da tawakkali ana samun karuwar imani. Mutum zai samu kwarjini addinin nan na musulunci in ya dogara ga Allah, zaka samu daraja da ƙarin natsuwa a rayuwarka. Da haka ya bayin Allah maza da mata, ina jan hankalinmu mu kira junanmu akan tawakkali da dogaro ga Allah, da fatan Allah ta'ala ya shiryar da mu hanya madaidaiciya. A nan nake so in dakata a wannan shiri namu. Insha Allahu ta'ala ina fatan malamai su faɗaɗa mana wannan darasi da kira a gare mu, domin kullum mu dinga sabunta imaninmu game da yadda da dogaro ga Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
All across ocean and land,